نساء هن للطهر علامة، وهن على جبين الدهر شامة، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين. نساء هن للطهر علامة، وهن على جبين الدهر شامة، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين، وزوجات لخير المرسلين.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha ta mai albarka Africa TV 3, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan shiri namu na Mata Nagari. Kamar yadda kuka sani, shiri ne da zai tattauna akan wasu mata da za su iya zanto mana fitila don haskakawa rayuwarmu da kuma ainihin ɗaukan izina a irin rayuwar da suka yi. Don haka muke so mu tattauna akan waɗannan mata insha Allahu a wannan shiri namu na Mata na Gari. Ku biyo mu insha Allahu a wannan shirin da baƙonmu, wato Malam Ahmad Atiq, wanda shine zai kasance tare da mu a wannan shiri insha Allahu a duk shirye-shiryen da za mu gabatar. A kamar yadda kuka sani, yadda muka yi matashiya akan wannan shiri, muka ce tattaunawa ce akan abin da ya shafi mata waɗanda suka yi fice a duniya gaba ɗaya, wanda za mu tattauna a kansu ba don komai ba sai don ke a matsayin ki ta mace a gida, wa'annan mutane ko kuma wa'annan mata da za mu tattauna a kansu su zanto miki kamar role model, su zanto miki abin kwaikwaya, su zanto miki su ne za ki sa su a gaba, su zanto miki su ne masu haska miki rayuwarki gaba ɗaya. A ainihin ku taya ni gaba ɗaya da ni da ku mu marabci Malam Ahmad da kasancewar shi a wannan fili na mu na Mata na Gari. Malam Ahmad, barka da zuwa wannan fili namu.
To barka dai Malam Usman, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A yan uwa masu kallon mu, kamar yadda muka faɗa cewa insha Allah shirin namu zai kasance ne tattaunawa akan abin da ya shafi mata. Saboda haka uwar gida da amarya da sauran mata duka sai ku kasance tare da mu insha Allahu malam zai tattauna akan wannan maudu'i. A malam, zan so mu fara tattaunawa ko kuma kafin mu tsinduma cikin waɗannan mata da muke so mu tattauna a kansu don su zanto mana kamar wata fitilar haskawa ga mata da suke gida ko kuma da suke sauraron mu, suke kallon mu a wannan tasha, zan so mu ɗan yi bayani ko kuma mu yi tsokaci akan abin da ya shafi ainihin mata tukunna a kafin addinin Musulunci. Shin yaya mata suke kafin addinin Musulunci a rayuwar ko kuma a ci gaban wa'yansu dauloli na baya? Shin yaya mata suke?
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Bayan haka ina ƙara jaddada sallama ga masu kallo da sauraronmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya sada mu a cikin wannan shiri mai albarka mai taken Mata na Gari, wanda ke zuwa a wannan tasha mai albarka ta Africa TV 3. Alhaƙiƙa Malam Usman, wannan maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci, musamman a wannan lokaci da muke ciki wanda duniya ta cika da raji da hayaniya akan abin da wasu suke rayawai da sunan 'yancin mata.
sosai, Sosai.
Za mu ga cewa har akwai ƙungiyoyi da gwamnatoci da suka ɗauki gabarar yaɗa wannan manufa da sunan wai neman 'yancin mata.
sosai Da ƙananan yara yawanci.
Da ƙananan yara musamman da matan an fi mai da hankali a kansu.
Sosai.
Kuma so da yawa za mu ji wasu daga cikin irin waɗannan jama'u ko ɓangarori suna ƙoƙarin liƙa ma addininmu na musulunci wannan tuhuma ta cewa addini ne da ya tauye ma mata 'yancinsu, bai ba su haƙƙinsu ba yadda ya kamata.
Okay. Sosai, sosai, sosai.
Da haka su yanzu sun zo ne suna ƙoƙarin 'yanto mata da ƙwato musu 'yancin da addinin musulunci ya toye musu. So don haka zai yi kyau kafin mu shiga cikin asalin maudu'in shirin namu, shine magana akan tarihin su waɗannan mata na gari waɗanda za su zama mana fitila a rayuwarmu, mu ɗauke su a matsayin abin koyi.
Okay. Na'am. Insha Allah.
A zai yi kyau kafin nan mu duba mu gani shin wannan tuhumar da su waɗancan magauta suke ma wannan addini namu na musulunci, shin haka abin yake ko tsabar san rai ne da son zuciya?
Tabbas. Eh, to lalle shine wannan ai dalilin da yasa dama na ce malam ya kamata mu tattauna akan mace kafin addinin musulunci, mace mahangar ainihin waɗansu dauloli ko kuma wasu addinai dangane da abin da ya shafi yadda suka ɗauki mace.
Na'am, gaskiya ne. So zai yi kyau saboda a ƙa'ida akwai da yaushe idan ana so a gane bambanci da yake tsakanin al'amura ko wasu abubuwa mabambanta, sai a bujiro da su, a kawo su, sai a yi kwatance ko a yi muƙarana, ko abin da ake cewa da turanci a yi comparing kuma a yi contrasting, ko a bujiro a haska
Sosai. Sai a kawo su gaba ɗaya a sosai, sosai. Sosai, sosai. Daga nan kaga sai a gane
kowa sai yawa, daga nan sai a bar ma masu kallo da masu bibiya sai su yi hukunci.
masu kallo su su yi hukunci. Sosai kuwa.
Don haka insha Allah za mu yi ƙoƙarin bujiro da tarihin ya mace a tsawon tarihin al'ummu na duniya.
Na'am.
Za mu ɗauki wasu daga cikin manyan al'ummu waɗanda suka shahara da wayewa da suna da dauloli a tarihin duniya, mu bujiro da irin yadda ya mace ta rayu a ƙarƙashin kulawar ko kuma a cikin irin waɗannan al'ummu.
A cikin na'am.
Daga nan kuma za mu gangara zuwa ga wasu addinai su ma waɗanda suke saɓanin addinin musulunci, don mu ji su kuma a yaya mace ta rayu a ƙarƙashin inuwar waɗannan addinai.
Sosai. Tabbas kaga wannan maganar taka da kai, idan muka ce za mu taƙaita akan waɗansu al'ummu haka, ƙila mai sauraro zai iya tuna cewa to ai wa'annan ba addinai ba ne. To amma idan muka haɗa da wasu addinai, to kaga sai ya nuna mana cewa tunda mu addinin musulunci muke za mu yi magana akan shi yadda ya ɗauki mace.
Gaskiya ne. Ƙwarai. Gaskiya ne.
To idan muka taƙaita akan wasu al'ummu ba addinai ba, sai a ɗauka to ai wa'ancan ba su da addini. To amma in muka haɗa da addini, kaga zai fito mana cewa wani addini ne ya fi ɗaga darajar mace.
Gaskiya ne. Ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
Lallai wannan abu yayi kyau insha Allah.
Sosai. Kuma kaga wannan kamar yadda wani mai hikima yake cewa bi diddiha tatabayyanu al-ashiya'u, ko wa diddu yuzhiru husnahu diddu, ma'ana ta hanyar bijiro da kishiyan abu ne yake kyawun shi ko kuma munin shi yake bayyana, ko ba haka ba ne?
Tatamayazul asha. Sosai kuwa. Sosai kuwa. Yake daɗa fitowa. Sosai kuwa. Kaga yanzu idan da misali aka ɗauki cewa za mu yi ta magana ne akan yadda musulunci ya ba wa mace wannan, wani ba zai taɓa fahimta ba.
Idan
Amma idan aka bijiro masa da yadda mace take a da da kuma yadda addinin musulunci ya ɗaga darajarta, kaga sai ya sake bayyana.
Gaskiya ne. Ƙwarai. Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne. Sosai. Ai shi yasa Sayyidina Umar ibn Khattab yake da wata magana ta hikima, yake cewa la ya'rifu al-islam man la ya'rifu al-jahiliyya.
Sosai kuwa.
Ma'ana wanda bai san abin da ya gudana ba a jahiliya da irin duhun da aka keto a wannan rayuwa ta jahiliya kafin zuwan musulunci, to ba zai san irin kimar da addinin musulunci ya zo da ita ba, kuma ba zai san irin yadda addinin musulunci ya kawo ma al'umma mafita, ya fitar da su daga cikin ƙangi da ƙuƙumi da suka kasance suna rayuwa a ciki.
Sosai. To ai wannan magana ta Sayyidina Umar da kake jinta ba wai tun azaba a iya zamanin shi ba, har waɗanda suke musulunta a yanzu sai sun yi wannan bayanin su ce ashe da suna cikin wani kunci da wannan, amma yanzu kuma Allah.
Ƙwarai da gaske, sosai sosai kuwa. Ƙwarai sosai sosai da ƙwarai, ƙwarai da gaske, saboda sun rayu a rayuwa ta wadda take ba ta musulunci ba, sun ga irin yadda rayuwar take, sannan yanzu da suka shiga musulunci sun ga kuma irin tsarin da addinin musulunci ke da shi, sun ga ɓangarori na kyawu daban-daban na rayuwa da addinin musulunci yake ɗauke da shi.
To malam, yawwa. Sosai, sosai, sosai kuwa. Sosai. Yanayin yadda addini ya tsara rayuwa ma ai kawai wannan zai sa.
Ƙwarai da gaske. To don haka wannan sai addinin musulunci ya ƙara burge su, su ƙara gode ma Allah ta'ala akan wannan ni'ima mai girma da ya yi musu.
Sosai kuwa, sosai. To malam, bari mu koma asalin abin da muke za mu tattauna a kan shi.
Na'am.
Ka ce za ka mana bayani dangane da abin da ya shafi yadda mata suke a al'umman baya. Ban san wa'inne al'ummai ne kake tafi da su wanda za ka mana bayani a kansu ba.
Na'am. Na'am. To Malam Usman, kamar yadda muka faɗa a farko cewa akwai wasu al'ummu waɗanda a tarihin duniya ake ɗaukan su su ne a kamar manyan al'ummu waɗanda suka shahara da tarihi da al'adu Da ci gaba.
Sosai. Mm.
Daga cikin misali akwai al'ummar mutanen Sin, mutanen China kenan.
Na'am. China kenan, na'am.
Yawwa, Chinese, mutane da suka shahara da wayewa a tsawon tarihi, sun daɗe ana damawa da su a tarihin duniya.
Mm. Mm. Tabbas, tabbas, tabbas. Mm. Mm. Sosai.
Haka akwai irin al'ummar mutanen India.
Na'am.
Kaga su ma al'umma ne da suka daɗe tun kafin zuwan musulunci, suna da yawa, sannan kuma sun kafa dauloli waɗanda suka shahara a tarihin duniya.
Mm. Sosai, ga su da yawa a yawwa. Mm. Sosai.
Haka daga ciki akwai irin al'ummar mutanen Girka, Greeks kenan, waɗanda da Larabci ake kiransu Yunan ko, su ma al'umma ne da suka shahara da wayewa da falsafa.
Na'am. Greeks kenan, su ne Yunan, eh. Mm. Mm. Sosai. Bal ma ko Annabi sallallahu alaihi wasallam a yanzu zai buga misali da dauloli da suka girma, yana kiran ko ya kira wannan Yunan ɗin ne ko kuma ya kira ainihin Farisa.
Za ka ji akwai ƙwarai da gaske sosai, yauwa, sosai. To kaga haka akwai irin daular Romawa, wadda ita ma Romans kenan, da Roman Empire, su ma kaga al'umma ne da suka shahara da wayewa da ci gaba ƙwarai ƙwarai da gaske.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Aiwa. Afwan, tabbas, Roman da kuma Persian su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake buga misali da su.
Yauwa, to haka sai kuma abokan karawar su Romawa su ne Farisa kenan ko, su ne Persian Empire ko, su ma al'umma ne da suka shahara da wayewa da ci gaba da sauransu.
Mm. Mm. Su ne su Farisa, Persian Empire. Eh. Sosai, sosai. Mm.
Haka banda waɗannan akwai irin abin da ya shafi kamar al'ummar Larabawa, waɗanda su ma wata al'umma ce mai zaman kanta, wanda ita ma tsohuwar al'umma ce mai tsawon tarihi kafin zuwan addinin musulunci.
Mhm. Mm. Sosai. Mm.
To su ma za mu leƙa tarihinsu mu ga ya mace ta rayu a ƙarƙashin wato inuwar wannan al'umma ta Larabawa kafin zuwan addinin musulunci.
Okay, su ma suna da, na mu ga ya suka ɗauki ya mace take. Mm. Kafin zuwan musulunci. Na'am, na'am, na'am.
Wani abin da ya shafi al'ummu kenan waɗanda suka shahara da wayewa. In muka koma ɓangaren addinai, akwai addinai kusan guda biyu waɗanda su ne suka fi girma, suka fi shahara a tarihin duniya, waɗanda su ne kuma addinan da ake kiransu addinai na sama, ma'ana waɗanda suke da littattafai, kamar addinin Yahudanci kenan.
Jayyid. Mm. Suka fi shahara, aka fi sanin su, eh. Mm. Sosai. Mm. Na'am. Yahudanci, na'am. Mm.
Yahudawa al'umma ce mai tsawon tarihi, wanda su ma za mu leƙa mu ji irin yadda mace ta rayu a ƙarƙashin addininsu, saboda su ma suna cikin waɗanda suke ma addinin musulunci da musulmai kallon hadarin kaji, suna ɗauka cewa addinin musulunci ya tauye mata 'yancinsu.
Sosai. Na'am. Sosai kuwa, sosai kuwa, sosai.
Don haka to sai mu ji su a nasu addinin ya suka ɗauki mace.
Sosai kuwa. Ya suka ɗauki mace. Lallai kuwa.
Haka banda Yahudawa akwai Nasara, Kiristoci kenan.
Mm. Mm.
Su ma kaga al'umma ne da suke da littafi, Allah ya aiko musu annabi.
Mm.
Da haka su ma za mu leƙa mu ji ya suka ɗauki mace a cikin addininsu, wani irin kallo suke mata.
Mm. Mhm. Bal ma kuma a yanzu su ma suna daga cikin masu yaɗa wannan cewa addinin musulunci.
Daga nan kuma ƙwarai da gaske sosai ko balma za mu iya cewa sun fi kowa yaɗa wannan tuhumar cewa addinin musulunci ya tauye ma mace 'yancinta.
Sosai kuwa. Ya tauye. Na'am.
So banda wannan, in muka gama kuma sai mu zo mu ji kuma ya mace ta rayu a ƙarƙashin inuwar addinin musulunci. Mu ji wani irin gata addinin musulunci ya ma mace, ya addinin musulunci ya kalli mace, ya kuma ya mu'amalance ta.
Insha Allah. Insha Allah. Sosai.
Daga nan mu ba za mu yanke hukunci ba, sai mu bar wa masu kallo fage, su sai su kalla su gani, sai su yi hukunci na adalci, su ga a ina ne haƙiƙanin tauye 'yancin mace yake, kuma ina ne aka bata 'yancinta, ina ne aka karrama ta, ina ne aka gatanta ta.
Eh, lallai masu kallo sai su yanke hukunci. Sosai. Mm. Inda aka tauye sosai kuwa. Aka mata gata. Yawwa malam, ka fara bayani akan abin da ya shafi al'ummar Sin da yadda kuma suka ɗauki mace.
Yawa na al'ummar mutanen China, kamar yadda muka fara bayani, sun kasance suna ma mace wani irin kallo mummuna, domin suna ɗaukanta a asali a matsayin wata halitta ce shu'uma.
Na'am. Mm.
Suna ɗaukanta a matsayin matattarar sharri, duk wani bala'i daga wurinta yake zuwa.
Mhm.
So don haka sun kasance ba sa ɗaukan mace da wata ƙima ta a zo a gani, bal a wurinsu mace bata wuce wato tamkar abin siye da siyarwa ba.
Na'am.
Don haka ƙwarai da gaske, don haka a wurinsu mace kawai mallakar ta ake.
Ma'ana mallakar ta kawai ake yi. Mm.
Don haka tsawon rayuwarta za ta rayu ne ƙarƙashin ɗa'ar mutane uku.
To.
Mutum na farko shine mahaifinta, yana da cikakken iko a kanta
Mhm. Mhm. Sai yadda ya yi da ita.
sai yadda ya da ita. Tabbas mahaifi yana da kima a rayuwar
Mm.
ɗan shi, kuma shine silar zuwan shi duniya.
Sosai.
To amma a addinin musulunci za mu ga cewa addinin musulunci ya ba wa iyaye kima da daraja, amma kuma wannan ikon da ya ba su yana da wani haddi.
Mm, mm, mm. Mm. Akwai iya inda aka, akwai iya. Mm. Mm, sosai.
Amma su a wurin mutanen China ba haka al'amarin yake ba, domin su suna ba wa mahaifi cikakken iko akan ɗiyar shi ta yadda Yana da ikon in ya so zai iya sai da ita kamar yadda zai sai da wani abu daga cikin abubuwan da ya mallaka.
Na'am. Subhanallah. Ya mai da ita dai shi ita ma kaman wani haja ce wacce zai iya ta koma wani irin.
Ƙwarai da gaske sosai, kamar yadda muka faɗa a baya cewa sun ɗauke ta tamkar kamar wata haja ce da bata wuce a sai da ita a kasuwa ba.
Subhanallah.
Banda uba, mutum na biyu shine mijinta. Daga lokacin da mace ta yi aure a wurinsu, a shi kenan duk wani yanci ko wani iko ya koma hannun mijinta.
Ya koma hannun mijinta, na'am.
Da haka yana da cikakken iko a kanta, yana da damar ya duk yadda ya so da ita. Haka baya ga miji, sai ɗan uwanta wanda yake shine babban ɗa a wurin mahaifinta.
Bayan mijinta.
Idan ya zama ba uba babu miji, to iko yana komawa hannun shi.
Ya koma hannun shi, na'am.
Don haka shi ma yana da cikakken iko ya duk abin da ya so da ita. Zai iya saida ta, zai iya kyauta da ita, kuma zai iya aurar da ita ga wanda ya so.
Subhanallah.
Ma'ana dai duk wani iko na tasarrufi yana hannun shi.
Ma'ana dai in na fahimci zancenka akan abin da ya shafi mace a wurin waɗannan mutanen, kawai kamar wata baiwa ce da sai yadda aka yi da ita kawai. Ita dai ba a ce mata baiwa ba, amma dai alama dai ya nuna mu'amalar da aka eh.
Ƙwarai da gaske sosai, amma mu'amalar da ake mata mu'amala ce irin ta bayi. Shi yasa su a wurin su, Malam Usman, idan mace ta yi aure ta koma gidan mijinta, da haka daga wannan lokaci gaba ɗaya al'amarinta ya koma hannun mijinta.
Mijinta.
Shi yasa hatta abin da ya shafi suna ma canja mata ake yi.
To.
Sunan mahaifinta za a ɗauke shi ya zama ana kiranta ne da sunan mijinta.
Sunan mijinta.
Yawwa, don haka su a wurinsu daga lokacin da mace ta yi aure ta koma gidan miji, shikenan alaƙarta da mahaifinta ta ƙare.
Shikenan shi ya yanke.
Mijinta ya zama shine mai cikakken iko ainihin a kanta.
Subhanallah.
Shi yasa daga cikin al'adar da suke da ita, mace idan ta yi aure suna kiranta da wani suna wai da suke ce mai fo da yaren Chinanci.
To.
Ma'anan shi shine wato cikakkiyar sallamawa da miƙa wuya.
Ga mijinta.
Eh, saboda yadda suke kallon mace idan ta yi aure cewa dole ya zama ta miƙa wuya kamar yadda baiwa take miƙa wuya ga ubangijinta.
Ga
Don haka suke kiranta da wannan suna. Saboda haka daga lokacin da ta yi aure ta zama mallakin wannan a ainihin miji nata. Haka idan mijinta ya rasu ko ya mutu, to a nan ma ta shiga wani irin halin ƙaƙanikayi.
To. To.
Don a lokacin da mijin mace ya mutu so a wurinsu, to ba ta da haƙƙin kuma ta sake auren wani mutum bayan shi.
Kuma haka za ta yi ta zama duk ƙanƙantanta, duk rashin yawan shekarunta.
Ƙwarai da gaske. Haka za ta yi ta zama tsawon, ƙwarai da gaske, duk ko da a ce tana da ƙarancin shekaru, to ba ta da haƙƙin ta sake aure. Saboda me?
Subhanallah.
Saboda ai ita mallaki ne na wancan mijin nata da ya rasu.
Eh to kaga wannan ya nuna ba ma aure ba ne, kamar siyarta kawai yayi.
Ƙwarai da gaske. Shi yasa ai tun a farko na bayyana maka cewa sun kasance suna ɗaukan mace kawai a matsayin wani abin siye da siyarwa ne.
Kayan wani ce ita. Sosai kuwa.
So da haka daga lokacin da mijinta ya mutu, ba ta da haƙƙin da za ta sake auren wani mijin bayan shi.
Kaga ba ta da wani 'yanci dai gaba ɗaya.
Ƙwarai da gaske. Bal wani abun tashin hankali, Malam Usman, daga cikin al'ada wato mummuna da waɗannan al'umma suka kasance suna mu'amalancan mace da ita, shine an yi lokacin da ake lazimta wa mace idan mijinta ya mutu ta ƙona mijinta.
Na'am. Subhanallah.
Wai saboda karrama, ta ƙona kanta, afwan, ta ƙona kanta da wuta, ƙwarai, wai saboda karramawa ga mijinta da ya mutu.
Ita ta ƙona kanta. Ma'ana dukansu su tafi kenan, ta bi shi.
Ƙwarai da gaske sosai kuwa.
La haula wala quwwata illa billah.
Don haka wannan abu ne da yake a rubuce a cikin littattafan al'ummar abin nan al'ummar China, tsofaffin littattafansu da suka yi magana akan tarihinsu sun ambaci a ainihin wannan al'ada.
Littattafansu. Na'am.
Saboda su aurensu mace shu'uma ce, daga lokacin da mijinta ya mutu, to idan aka ce kuma ta tashi ta koma wani gidan, to za ta ɗauki wannan shu'umcin ta kai wancan gidan.
Shi'umcin ta kai wancan gidan, wani gidan da ta sake komawa.
Shi yasa sun kasance suna kiranta da wani, ko suna siffanta ta da wata siffa a cikin littattafan nasu tsofaffi da suka yi magana akan tarihinsu da al'adarsu, suna kiranta wai da almiyahul mu'lima, kamar ka ce ruwan zafi kenan mai ƙona mutum.
Subhanallah. Subhanallah.
Haka suke siffanta ta da shi, almiyahul mu'lima.
To kaga ka ba wanda zai yarda ya kusance shi, babu gaskiya.
To ƙwarai da kaga wa zai yadda ya kwashi ruwan zafi ya kwara a jikin shi, shi ma ya ƙone?
Babu gaskiya, ba gaskiya ne babu.
So don haka shi yasa sun kasance suna kallon mace wani irin mummunan kallo. Haka mace ta rayu tsawon tarihin su cikin irin wannan bauta da halin kunci da ƙuƙumi.
Da a irin wannan. La haula wala quwwata illa billah.
Bal tarihi ya nuna cewa har zuwa shekara ta 1937 miladiya, kaga nan kusa kenan, a ƙasar China akwai sama da mata bayi miliyan a ainihin 3.
Nan kusa kusa.
Mata bayi miliyan 3 waɗanda ake
Mata bayi.
Bautar da su.
Siyar ake bautar da su, ake saye da su, ake saye da sayarwa da su.
Kuma a siyar da su, zanto hajan siya da siyarwa. La haula wala quwwata illa billah.
Ƙwarai da gaske. Shekara ta 1937, kaga ba wani nisa aka yi ba.
Bai yi wani nisa ba don bai kai bai fi yayi yawa kenan shekaru 80 da wani abu ko 90.
So don haka ƙwarai da gaske, don haka masu sukan addinin Musulunci da cewa addini ne da ya bautar da mace suna buƙatar su koma su karanta tarihi domin su gano.
Tabbas yawanci za ka samu ba sa ma karanta tarihin ne irin wannan, in ma suna karantawa su ɓoye, in ma kuma dama ba sa ma karantawa.
Ƙwarai da gaske, sosai kuwa. Aha, ƙwarai da gaske, dama kuma ba sa karanta. Amma alhaƙiƙa duk wanda ya karanta tarihin al'ummu zai ga irin waɗannan abubuwa da muka faɗa, zai san cewa ba shaci faɗi ba ne, abu ne da yake a rubuce a cikin littattafansu da al'adunsu.
Sosai sosai.
Ko da misali a yanzu ana iya ganin cewa yanayin ya ɗan canja, to amma in aka koma tarihinsu za a ga cewa wannan shine irin yanayin da mace ta rayu a cikin shi, a cikin waɗannan al'ummu da tarihinsu, saɓanin mu addinin Musulunci wanda tun a karan farko addinin Musulunci bai yadda da tozarta iya mace ba, bai yadda da wulaƙanta ta ba, ya karrama ta, ya mutunta ta kamar yadda za mu zo mu ji a gaba insha Allahu.
Eh sosai. A cikin wannan irin. Cutar da ya mace. Sosai. To masha Allah, malam, Allah ya saka da alkhairi da wannan.
Amin.
Lalle kaga wannan ya gwada mana cewa a mace dai ba ta da wani cikakkiyar kima, ba ta da wata kima a al'ummar mutanen China.
Ƙwarai da gaske.
Yana nuna cewa kawai haja ce ita, yadda aka ga dama za a yi da ita.
Ƙwarai.
Kaga idan mace ta zanto a irin wannan hali, kaga maganar ta mallaki wani abu babu.
Babu.
Maganar ta fito ta ce tana da wani yanci ma babu.
Ƙwarai.
Shikenan ita ma ta zanto abin mallaka ne. To Allah subhanahu wata'ala ya kiyashe mu da irin wannan tunani na ainihin mutanen China.
Sosai kuwa. Amin ya rabbi. Amin.
Insha Allahu ban sani ba lokaci zai ba mu dama, bana jin cewa lokaci zai iya ba mu dama mu ɗora akan wasu al'ummar daga cikin al'ummai da mu ji su kuma ya suka yi dangane da abin da ya shafi mace. Amma insha Allahu kila a shirinmu na gaba,
Na'am.
za mu ɗora mu ji, tun da ka ambato mana al'ummai sun kai kusan guda huɗu ko biyar, wanda insha Allahu
Gaskiya ne ƙwarai. Insha Allahu a shirinmu na gaba sai mu yi magana akan al'ummar mutanen Indiya.
to insha Allahu
Kamar yadda muka ambata, su ma suna da cikin al'ummu da suka shahara ainihin wato da tarihi a duniya. Su ma mu ji irin tasu al'adar dangane da abin da ya shafi ɗiya mace, saboda mu ƙara kwatantawa mu ga a ina ne mace ta samu gata kuma a ina ne aka cutar da ita.
mu ji irin to shi kenan. Aka tozar da ita.
Na'am.
To insha Allahu malam, Allah ya saka da alkhairi insha Allahu, sai zuwa ainihin shirinmu na gaba za mu ɗora. A jama'a masu kallon mu da sauraron mu, ku kasance tare da mu insha Allahu a shirinmu na gaba don ɗorawa a inda muka tsaya, don ku ji yadda ainihin mata suke ko kuma mace take a al'umman baya, kamar yadda muka fara a wannan ainihin shiri namu na mun ɗauki yadda mace take a wajejen al'ummar Sinawa ko kuma mutanen China. Mun ji yadda suka ɗauki mace, mun ji yadda mace ba ta kasance ba ta da wata kima, ta zanto kamar haja ce da ake sayarwa ko kuma wata baiwa, wanda kuma insha Allah in ku kasance tare da mu za mu ji kuma ainihin wata al'ummar daban bayan Sinawa, mu ji su kuma ya suka ɗauki mace a wajensu. Ku kasance tare da mu insha Allahu a shirinmu na gaba. Kafin wannan lokacin, a madadin malam da ya bakunce mu a wannan shiri, naku ne Usman Abubakar Salihu Baban Waliya yake cewa mu zama lafiya har zuwa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai ƙara sada mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هن للطهر علامة، وهن على جبين الدهر شامة، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين. نساء هن للطهر علامة، وهن على جبين الدهر شامة، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين، وزوجات لخير المرسلين.